Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani ne yadda ake yanka gowns, fitted gown, fitted gown kuma pieces. So da farko dai, shi ita wannan gown ɗin, da farko za a yanka top ɗin riga, top na wato half cut za a yanka shi. Idan aka yanka shi, sai kuma a dawo a yanka kamar skirt, amma ba skirt ba, kamar skirt pieces, amma ba shi bane. Idan aka biyo su a hankali, za a gani a cikin wannan bidiyo. So yanzu na riga na yanka half cut, shine top ɗin riga, ma'ana yadda ake princess breast cut, haka na yi shi. So yanzu ga shi wannan yadi Raza satin, da shi zan yi amfani. So zan yi amfani kuma yadi uku ne, yadi uku ne shi wannan. So yadi uku ɗin shi na da tsawo sosai, shi yadin shi wannan. To na riga na ɗebe, ma'ana kamar yanzu a ce ban ɗebe tsawon rigar da nake so ba, ma'ana kamar haka.
Wallahi yanzu an cin mai.
Yanzu a ce ga yadin complete, ban ɗebe tsawon da nake so ba, to zan ɗebe tsawon riga. To da farko zan aza tape kamar daga nan in ɗebe inci 16, shine half cut, shine top ɗin riga kenan. Sai in dawo tape kamar haka, in zo nan in ɗebe tsawon rigata, tsawon da nake so. Ko nawa ne an ka auna, ya danganta da tsawon mace, tsawon mai rigar. Wata 52, wata 53, wata 54, wata haka dai. So ni wagga zan yi ma tsawonta 58 ne, tsawonta 58 zan yi ma. So kamar haka sai a ce to wanga da da yawa. To ga ma wanda na ɗebe nan, ga wanda na ɗebe nan, kamar a ce haka. To kawai sai a yanke a cire wannan, da shi za a yi. So yanzu totally za mu yanka kamar skirt ne, kamar skirt pieces. So amma ba skirt pieces ba ne, amma dai kamar haka na ake yanka shi ma, ba su da bambanci, ba su da bambanci da bambanci su guda a wajen haɗa kunkuru, nan ne bambancin yake. So yanzu dai ga shi kamar haka. To yanzu za mu ɗebe pieces na gaba, shi na ita wannan riga. To sai a zo a auna ita wannan, gaskiya tana da jiki don hips ɗinta ya kai wajen 22. Hips ɗinta ya kai wajen 20, 22 hips ɗinta. To sai a zo a ɗebe pieces na gaba, a ɗebe inci 4 da rabi kamar haka, inci 4 da rabi na auna. Sassa. Kasa?
Eh.
Yawwa, sai a zo a ɗebe, kamar da nace, a ɗebe inci 4 da rabi, sai a ɗebe tsawon daga kunkuru zuwa wajen gwiwa, za a ɗebe inci 18, inci 18. Kamar nan mun ɗebe inci 4 da rabi. So nan inci 18 ɗin nan shi ma daidai nan, sai mu ɗebe shi ma inci 4 da rabi. Kamar dai yadda ake yanka skirt ne za a yi wannan. So amma sai a sa rula a zana, a ɗebe wanga layi na sama. Kamar dai yadda na yi muku bayani yadda ake yanka skirt pieces. So shi ma wannan kamar haka ne, sai dai za a ga bambanci idan mun zo yanka pieces na tsakiya, wai na gefe da gefe, nan ne za a ga bambancin su.
Sai a zo a ɗebe hips, a ɗebe faɗin pieces na gaba. Gashi kamar haka. Ana iya ɗebe saboda a samu, ana ya danganta da yadin mutum. Amma inda yadin kuma ɗebe, ana iya ɗebe kamar daga nan a ɗebe inci 12 ko a ɗebe 13. A ɗebe 13. Shi ma sai a zo a ja masa layi. Kar a manta fa ba skirt piece muke yanka, muna yanka doguwar riga ne. Amma doguwar riga mai cut and join. To nan kawai yanzu sai a zo a yanka. So yanzu na ɗebe pieces na gaba, saura pieces na baya. To shi da haka, shi kuma kawai za a juya. Sai a juya haka ma shi kuma. Can inda aka ga faɗi sai shi koma ƙasa, nan kuma shi koma sama. To yanzu sai mu ɗebe pieces na baya, shi kuma za mu bayar da inci 1, kamar daga nan inda piece ya ƙare, to za a ɗauki kamar inci 1. Yawwa. Ko kafin ma nan inci 1 ɗin, bari mu ɗebe gidan baya, shine gidan ɗuwayu kenan ko? Bari mu ɗebe shi. Yawwa, gidan ɗuwayu shi kuma kamar yadda mun ka fara, mun ka yanka nan, mun ka ɗebe 18 daga shoulder zuwa, daga kunkuru zuwa guwayu. So shi ma haka za mu yi. Shi nan za mu ɗebe inci kamar nan tsakiya. Farko dai mu fara ɗebe 18 ɗin da muka ɗebe farko. A haka. Nan 18. Gashi nan daga kunkuru zuwa wajen inda hips zai fara inci 9 ne zai tashi zuwa inda zai fara. So sai kawai a ɗan ja. Bari in muku yadda za ku saurin fahimta wajen hidda gidan ɗuwayu. Kamar haka. To na san in Allah ya so, duk wanda ya ma haka, to in Allah ya so za ku saurin fahimta. Yawwa. To sai a zo shi kuma haka a ja layi. Kun gani ko? Kun ga nan ya ɗaya curve, amma curve ɗin da ya ba da yawa ba ne. So idan an zo yanka shi kuma ba wai kawai za a yanka yadda na zana ba, a'a. Sai aka zo yanka sai a ɗebe ɗan curve wannan center ɗin ya jaye. Kun gani ko? Kun ga yanzu ya koma straight, wannan ɗan curve ɗin da ya yi. Kun ga ya ɓace yanzu. Shi ma kawai sai a zo a yanka. Yawwa, kun gani? Kun gani ko? So nan ne gidan zip, nan wanda za a yi wajen sa zip. Daga bakin nan inci 10 ɗin za a sa zip sai ya fita. So yanzu ga shi dai mun gama yanka pieces na gaba da na baya. So kun ga wannan dai duk da ainihin yadda ake yin skirt piece ne ko? So amma abin da yasa na san bai muku bayani yadda ake yanka gidan ɗuwayu na baya na skirt ba. Na san cikin wancan bidiyon babu wannan bayani. Yawwa. So yanzu gashi mun gama yanka pieces na gaba da baya.
So doguwar riga ce, ba riga ba skirt ba. So yanzu wannan za mu yi amfani da shi mu yanka pieces na gehe-gehe. Inda a nan ne abin da yake, a nan ne bayanin, a nan ne cikakken bayani yake akan yadda ake yanka abin ga fitted gown kuma pieces. Fitted gown kala-kala ne. Kala-kala ne fitted gown, akwai su kala-kala. So amma wannan fitted ce, akwai wrapper, akwai mai tattara, suna nan dai. To yanzu dai da mun kai ɗazu mun ɗebe inci nawa ne muka ɗebe daga nan, daga kunkuru zuwa hips shine inci 9.5 ko? So yanzu nan ma za mu ɗebe haka nan. Amma nan yanzu za mu fara fitar da daga kunkuru zuwa shoulder ko zuwa gwiwa. Za mu fara ɗebe inci 18. Ko a kai shi inci 19 shi wannan. Don gaskiya na ɗan manta cewa riga zan yankawa ba skirt ba. So amma dai duk daidai ne. Amma nan yanzu a sa yanzu mun nan mu ɗauka nan da mun kasa 18, to sai a mai 19. Ni in zo haɗawa zan mai sa 19. So wannan za a auna 19 saboda na manta cewa gown nake yankawa ba skirt ba. To ita kuma gown zai ɗan fi tsawo na gown ɗin. Sai mu zo mu ɗebe 19 kamar yadda na ce, daga kunkuru zuwa shoulder mu ɗebe 19. Gashi na ɗebe na yi layi kuma. Idan mun auna wanga layi kun ga ya ba mu inci 3 kenan. Nan kuma sai mu zo mu ɗebe tsakiya kenan kamar daga, amma shi wannan shi kuma hips ɗin daga shoulder, daga kunkuru zuwa hips za a sa inci 11, ba inci 9 ba kamar yadda muka saba sawa. Za a sa inci 11. Gashi nan kamar haka. Nan ma sai a zo a ja masa layi. Sai a zo a sa rula. To, yanzu sai a zo shi ma kamar yadda aka yi wancan, shi ma ɗaya haka nan kawai. A ɗaya fitar da shi ma wajen hips ɗin, kamar daga nan shi ma sai a ja layi. A yi mai kamar B, amma fa kar a manta idan an zo yankawa za a yi curve, ba yadda an ka zana B ɗin za a yi shi ba. Za a yi shi ne kamar curve. So amma yanzu na dama na ce muku inda bayanin yake, bambancin wannan da skirt. Inda skirt ne kawai zan fara yankawa daga nan, in ɗaya haka, in fitar da piece kamar haka. Kawai dai in je in fitar da piece. Wannan ba haka ba ne. Wannan dole sai mun ɗan shiga, ma'ana kamar haka. Sai mun ɗan shiga, a ɗan shiga kamar haka. Sai a fitar da hips ɗin. Kun gani? Kun ga nan gashi nan ya zo. Ma'ana wanga nan, wanga shine zai zo a matsayin zai shigo ne ma'ana daga inci 2. Daga inci 2 da kun dama inci 9 ne daga shoulder zuwa suna clear wai. Dama inci 2 ne, inci 9 ne daga kunkuru zuwa hips. So amma yanzu kuma sai mun ka sa inci 11. So wannan inci 2 da aka ƙara, inci 2, inci 2 ko da aka ƙara, so ga su nan, ga su nan ɗebe daga nan. Har yanzu dai waɗannan inci 2n za su zo ne a saman tummy, ma'ana under breast, a nan za su zo. To da an yi zana shi kamar haka, kun ga yanzu gashi na zana, kun ga inda bambancin yake. Inda siket ne kawai daga nan wajen zai fara tashi. To amma wannan ba siket ba ne, sai a zana shi ma a yanka shi kamar haka, shi ma sai a ɗije kamar haka.
Yanzu ga shi. So yanzu sai kuma a zo a ɗebe faɗin hips ɗin, wai faɗin da za a sa na pieces ɗin ga. A sa shi kamar shi dai wanda zan yi tana da girma sosai. Zan sa shi ne inci, zan sa shi nan daga tsakiya, zan sa shi inci 10 daga tsakiya kenan. Ko zan sa inci 9 da rabi. Kamar haka inci 9 da rabi. Kuma a sa 10, a bashi 10 ɗin. Sai shi kuma nan sama a zo a sa inci 8 da rabi. Nan sama a sa shi inci 8 da rabi. Sai nan ma ƙasa shi ma inci 8 da rabi. Nan tsakiya wajen guwayu shi ma inci 8 da rabi za a sa shi. So da haka sai a zo a sa rula a fitar da layi. Yanzu ga shi sai a zo kuma a ɗebe faɗin shi hips na gehe shi kuma. Amma daga nan shi kuma nan ƙasa ana iya sa shi inci 15, a sa inci 15 faɗin ƙasa kenan, faɗin hips ɗin ƙasa inci 15. So daga nan sai a zo shi ma a ja masa layinsa. Shi ma sai a zo a yanka. To yanzu gashi na yanka pieces na gehe guda, saura pieces na gehe guda. To shi ma wannan kawai za a juyar da wanga abin da shi kuma na hukuma sama. Shi ma kawai dai za a fitar ne. Na san har yanzu ana ganin cewa siket ne ke yankawa, amma ba siket ba ne. Yanzu in na gama yanka wannan za ku ga abin da ke muku bayani. So kun ga abin da ya rage cikin yadi uku, gashi wannan shi ne ya rage, shi wannan pieces ne, lalle ne. So yanzu gashi na gama yanka shi wannan gown ɗin. To amma ya bayanin yake, ya kana ce gown amma kuma ga an yanka skirt. To yanzu a ga abin da nake muku bayani, yanzu ku gan shi. Abin da nake muku bayani. Yanzu da za a ɗauko pieces na gaba masu a ce an haɗa, ko yana da kyau ma idan na zo bidiyo haɗa wannan riga in muku bidiyo ɗinta shi ma a haɗa. Kawai dai ka a manta, na hasko ni, ka a manta idan wa'anda zan tura mashi a cikin YouTube, to waɗanda ba su danna min ne liking ba, liking da subscribe, su ya kamata su danna saboda in ƙara samun ƙarfin gwiwa zan ci gaba da yi muku bidiyo ina ɗora muku a YouTube. Yauwa, akwai mamaki a ce yanzu bidiyo za a ga bidiyo na wani mutum 50 sun buɗe, mutum 60, mutum 120, mutum 160 sun buɗe bidiyo, amma a ce har yanzu ban da like, har yanzu like, har yanzu subscribe ɗina ko 50 bai kai, ina ƙila ma 52 ko 53. So duk wanda dai zai iya shiga ya kalli bidiyo ya kamata a ce ya iya danna mini like, subscribe. Ba wani abu ba ne, wanda bai danna ba ya danna. Wanda kuma ya danna ba ya taɓa dannawa ba sai kuma danna, kawai abin da zai yi shine zai danna mini like, like zai dannawa. So gaskiya ina mamaki sosai ta yadda zan ga mutum zai iya buɗe bidiyo har ya kalla ya gama kallo kwata-kwata, amma kuma a ce ya kasa danna subscribe. So shi yana da kyau a dinga dannawa saboda ƙara samun ƙarfin gwiwa. Idan ba ku dannawa to zan daina. Shi kenan, tunda dai kun nuna cewa aha ba ku so in ci gaba da yin bidiyon.
Inda ku ne ke ba mu ƙarfin gwiwa. Idan ba ku kallo, idan ba ku danna muna ba mu gane cewa kuna yi. So yanzu ne gashi bayanin yanzu nan kun gashi ko kamar skirt ne da yanka, amma ba skirt ba ne, gown ce, gown pieces kuma mai half cut. Akwai wadda bata da half cut. Abinda yasa aka mai wani mai half cut, za a yi cut ne da wani yadi daban. Kun ga wannan yadin shi za ga na yanka. Na san dama kun iya yanka breast cuff, princess breast cuff da yawa sun iya, wanda ba su iya ma za su iya Allah ya saboda akwai bidiyo da yanka shi. So wannan bayan riga ne, ita rigar da muka yanka gashi kamar haka. Yanzu a ce nan bayan riga ne, kun gani ko? Kun ga shi ke ya koma. Yanzu ga zan fara haɗa wanga stop ɗin riga. Idan na gama haɗa shi ba zan kulle ba, sai in ƙeta nan, in buɗe nan, nan ba nan na baya da wurin zip, in buɗe shi, sai a yi cutting a juna su. Da an juna su kenan. Yanzu kun gani ga yanzu kun ga abin da ke bayani ko? Yanzu ta zama gown kenan. Wannan da ɗan wuce ba wani abu ba ne, ana iya seta su. To amma da yake ban setawa sai na gama ɗinki. Idan na gama na ɗebe inda zan yi shape ɗin riga, na ɗebe inda haɗa breast duk abin da ya rage. To zama an ɗebe shape ɗin riga, shape, to kun ga zai koma daidai kenan, zai koma daidai tunda shi wannan bai da shape. Kuma idan aka haɗa ma zai ɗan rage. Wannan shine bayan riga. To yanzu ga breast cup ɗin da na yanka shi kuma na princess breast cut, side breast cut. Kun ga shi, kun ga kamar haka. Kun ga shi ko? Shi wannan shine na gaba. Da an haɗa wannan za a juna su da wannan. Da an haɗa piece na gaba za a juna shi. Ga side breast cut ɗin shi ma kamar haka. To wannan shine, wannan ita ce gown pieces, gown, wait, fitted gown pieces, fitted gown pieces. In ba ku manta ba na ce muku tsawon bai wannan riga tsawon ta 58 ne ko? So idan muka ƙara daga nan mun gaji ƙasa, za mu ga ya ba mu 60 har da ma ɗan kai ya mace 60. To amma idan an gama haɗawa zai iya ragewa. Idan ya rage kuma wajen yin curve ɗin da za a yi da nan, idan aka yi curve, to lokacin zai zama daidai in Allah ya so, zai zama yadda ake buƙata har a lahiya a yi komi. So yanzu dai gashi na gama yanka ita wannan riga, ita wannan rigar da ake ce ma gown pieces mai tattara, wai mai gown pieces, fitted gown, fitted gown pieces, fitted gown pieces. Ya kamata ma in muku bayani saboda san bai muku bayani akan yadda ake fitar da cup ɗin siket ba, ma'ana cup na ƙasa. Kamar a ce kamar haka. Yanzu na haɗa, kamar a ce yanzu suna haɗe haka. Su kamar fitar da wannan cup na gehen ga. Abin da ya sa ni sometimes bana fitar da cup ɗin sai na gama ɗinki nake fitar da shi, saboda na haso sai na gama ɗinki gaba, na gama ɗinki sai in naɗa riga kamar haka. Kawai sai in ja layi, in ja layi kamar haka, sai in yanke. Saboda idan wani lokaci ana iya fitar da cup ɗin, ana iya ɗebe cup ɗin wani lokaci sai ya zo ƙila wajen haɗawa wani ya fi wani kuma a'a bai yi daidai ba, sai an kuma yin cut. To idan aka haka nan kuma riga za ta rage tsawo. Amma dai idan za a yi kawai misali daga nan, idan aka ɗebe tsawon riga kamar haka, sai a ja layi daga nan, a ja, shikenan kamar haka dai a ja a yi curve, shikenan a yi mata curve. So Allah so sai dai mun haɗu kuma a bidiyo na gaba. Allah so ma wannan ma zan yi bidiyo yadda ake haɗa ta kuma ƙila ma yanzu in Allah ya so. Na gode ƙwarai, sai an jima ku. Don Allah ka a manta waɗanda suka kalli wannan bidiyo a YouTube su danna min subscribe, su danna min subscribe. Videos ina da ba su buɗewa da yawa, mutum 150, 100. To ya kamata a ce yanzu ma subscribe ina shi ma ya kai 200. So amma har yanzu ko 100 bai kai ba. Don Allah sai a danna mini saboda ƙara samun ƙarfin gwiwa. Na gode ƙwarai, sai an jima.